Akwai aya da za ta nuna masu Allah shi kada ya kamata a bautawa, kuma akwai aya da za ta nuna masu cewa Allah subhanahu wataala idan ya maka ni'ima ka gode ne abin da ya cancance ka. In ka bijire, wallahi za ka gane baka da wayo. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سورة النحل. Allah ce alƙarya wata alƙarya ce tana labarin labarin makare, tana cikin aminci, babu tashi hankali. Ya tiya rizquha ragada min kulli makan, arziki na shigo mata ta ko'ina. Maimakon su gode wa Allah, fa kafara bi an'amillah, suka kafirce wa ni'imar Allah, suka butulce wa ni'imar Allah. Fa dhaqahum Allahu libasal menene?
Ju'i.
Allah sai ɗanɗana musu tufafi na yunwa da tsoro saboda abin da suke aikatawa. Idan ka dubi wannan aya da kyau, idan Allah ya sa ka ɗan kwana biyu a Najeriya, wallahi sai ka ɗauka an saukar da wannan aya ne don Najeriya. Wannan aya ta suratul Nahl ba ta ƙaryata amina ta mutuma'in nan ba, wallahi ka Najeriya take a da. Najeriya amina ta mutma'inna ce a da. Ya ti ya rizqu har gada min kulli makanin. Najeriya an yi wannan. Ni da wayo na wallahi na san a lokacin da a nan garin in ana suna aka haihuwa ana suna, ba mutane na zuwa wajen suna ba, to shayi ake ba mutane, shayi da madara mai kauri da biredi da gwangwanin gesha. Ni na san lokacin da kai wannan don tsabagen wadata da kwanciyar hankali. Ka sha shayi da biredi da madara da gesha da saye ka koshi, da rana kuma shinkafa da nama. Kuma ba hunto kaɗai ba, ko ina ka je haka hankali kwance, ba tashi hankali, ba dan fashi, ba dan kidnapper, ba kamai. Kuma akwai lokacin Odoji. Kuna dariya. Lokacin Odoji sunan mutum ne. Wani panel ne Yakubu Gowon ya kafa lokacin da aka samu abin da ce oil boom, wato ma'ana Najeriya ta samu kuɗaɗen fetur ne lokacin. Da a wannan shekarar gangan fetur ya kai dala 20. Jama'a, dala 20 ya kai. To sai kuɗi suka shigo wa Najeriya kamar hauka. To shi ne aka kafa panel na Odoji a yi tunani ya za a da kuɗin nan. An gane? To shi ne aka yi tunani a ba a ƙara ma'aikata albashi haka nan, a ba su rancen sayan mota, gida, kuɗi baja-baja. A lokacin ana hira da shugaban ƙasa a lokacin yake cewa matsalar Najeriya ba kuɗi ba ne ba, matsalar Najeriya yadda za a kashe kuɗin ne. A fitar karatu kada ka doka a rediyo aka ni da wayo na kai, ba a rediyo ne ba, ba tarihi ne ba. Shi matsalar Najeriya yadda za a kashe kuɗin ne. Yanzu mai matsalar Najeriya? A lokacin nan za ka yi tafiya ma ka fi son ka yi ta daddare, musamman za ka je wajen Lagos, ka fi son ka ta daddare domin hankali kwance, ba cunkoson motoci, an gane, ba gosulo. Yanzu ka yasa bayan sallar magriba ka je Zaria hankali ka kwance.
Ko ɗan dimi.
Ko ɗan dime bayan sallar magriba yanzu ka isa hankali ka kwance ka ji magani. Bai yiwa don menene? Zunubai sun yawa. To Allah ma ya banko da bala'o'i kala-kala. Da shugabannin yanzu ne suka samu irin wancan kuɗin na wancan lokacin, ku duba lokacin ba kuɗin ba da samu lokacin ba bai kai na yanzu ba. To wallahi ba wani fana da za ka ba wai da kuɗin, kwashewa za su yi, sacewa za su yi, ɗebewa za su yi. Allah ba shi ku mutu da yunwa. Ha to gashi ma yara na hutu, an ci an ciyar da 'yan makaranta biliyan nawa ne ma?
Da yawa.
Biliyoyi ne ba.
Ana hutun corona fa.
Biliyan 520.
Wai amma wai an bi yara gidajen su da abinci wajen biliyan nawa. Kaga sai dai Allah ya mu da rahama, Allah ya sauke.